Ya nuna ko da shekara ɗaya ya yi, a cikin shekara ɗayan nan dai zai bar wani abu. Saboda haka muna masa kyakkyawan fata. Allah ya ba shi ikon kammala duk shekarun da Allah ya rubuta masa kuma ya bar tasiri a kan Kano. Zan fara da maganar ilimi, musamman ilimin 'ya mace. Sau da yawa mutane sun ɗauke shi kawai ai ana nufin yarinya ta je ta koyi karatu da rubutu akan ita kanta. Shi ilimin 'ya mace, matsalolin da yake warkarwa sun fi dukkanin wani abin da za a yi wajen warkar da matsala. 'Ya mace in ta yi ilimi ta samu hanyar da za ta riƙe kanta, yana rage talauci. A yau duk mutumin da yake da mata ɗaya, mata biyu, mata uku, mata huɗu, ba sa komai, albashinsa sai an raba shi a kan waɗannan matan. Albashinsa ne guda ɗaya zai ciyar da mutum biyar da 'ya'yansu. Idan matan nan suna da sana'a, albashi biyar ne, wanda tilas ya tasiri akan ilimin yara, akan kiwon lafiyarsu, akan tarbiyyarsu. Lokacin da muke ta harkar dokar aure, muna ta magana akan muhimmancin a daina auren yara ƙanana. Kamar yadda aka sani, a cikin shekarun nan da gwamnati ta ba da hutu, na yi karatu, na je na yi PhD. Saboda kun ba ni study leave. To a cikin research ɗina na je Morocco. Kuma cikin tambayoyin da na yi shi ne, yaya aka yi a Morocco suka shawo kan aure da yara ƙanana? Gashi musulmi ne, malikiya ne, sauransu. Kuma amsa ilimin mata. An je ƙauye ba makaranta. Mutum 'yarsa ba ta yi primary ba, ko ta yi primary, daga primary babu wani abin da za ta yi. Tana zaune a gabansa shekara 5, shekara 6, ba makaranta, babu sana'a, sai ya aurar da ita. Zuwa suka yi suka gina makarantu. A inda ba makaranta, irin wannan abin da gwamnatin ku take yi, suka tabbatar akwai motoci za su ɗauki yara da safe a kai su makaranta, da yamma a mai da su. Idan kuma sun je, za a ba su abinci. Kuma suka ƙara talakawansu waɗanda suke talakawa fitik, idan sun bar 'ya'yansu su je makaranta, to gwamnati tana ba su wani kuɗi. Sun huta da sai ɗansu ya yi talla, za a ba su wani allowance. Idan mutum ya yarda ya sa ɗansa a makaranta, to za a baka wani kuɗi da za ka riƙe idan kana cikin talauci. To idan aka yi wa mutanenmu wannan, me zai hana mutum ya ilmantar da 'ya'yansa? Saboda haka waɗannan abubuwan, duk da aljihun gwamnati bai kai a yi gaba ɗaya ba, amma ni ina gani hanyoyin da aka ɗauka su ya kamata a yi, kuma muna kira ga attajiranmu su taimaka. Babu abin da zai hana masu kuɗi su sayi motoci da za su kai yara makaranta, ko da na biya ne da sauƙi. Ba abin da zai hana attajirai su taimaka wajen ciyar da yara makaranta. Saboda haka muna buƙatar a je a sa hannu da gwamnati da kowa a wajen wannan harka ta ilimi da kiwon lafiyarta. Yanzu muna Ministan lafiya kwanakin baya akan nutrition. Duk muna ganin alƙaluman da suke ɗaɗɗagawa. Ko can baya shekara ta 2017 a nan jihar Kano, kashi 58 cikin 100 na yaranmu da ba su kai shekara 5 ba suna da malnutrition. To shi malnutrition ɗin nan ba yunwa ce kaɗai ba. Akwai yunwa, akwai mutuwar da yara suke yi, sai ka ji yaro ya yi gudawa ya mutu. Gudawa ba ta kashe yaro. Amma idan dama akwai rashin gina jiki, to duk ɗan abin da ya same shi, sauro na cizon sai ka ji ya mutu. Amma babbar illar malnutrition a ƙananan yara shine akan ƙwaƙwalwarsu. Ƙwaƙwalwa ba ta ginu ba lokacin da ya kamata ta ginu, tun yaro na ciki da zuwa lokacin za a yaye shi. Wannan abin shi ne muke ganin tasirinsa akan matasa. Yaro ya je makarantar allo ba zai iya karatun Ƙur'ani ba, ya je makarantar boko ba zai gane komai ba. In ya fito sai daba, sai shashanci akan social media. Muna ta ganin su muna cewa yara ne marasa tarbiyya, amma tun suna ƙanana ba a ba su nutrition, ƙwaƙwalwar ba ta ginu ba. Iyakacin tunanin su kenan. Ilimin ƴa mace, ta san ta je awon ciki, ta san likita ya gaya mata abin da za ta ci, ta san ya gaya mata abin da za ta koyar da 'ya'yanta. Wannan maganin, in ana son wannan malnutrition ɗin a yi maganinsa, sai an mai da hankali kan ilimin 'ya'ya mata. Saboda haka maganganun da yawa, amma abin da nake so na nuna shine wannan state of emergency akan ilimi, musamman ilimin mata, ita ce hanya mafi sauƙi na fuskantar yawancin matsalolin da muke fuskanta. Ba sai an ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. To in kana da matsala 10, wacce ce idan ka yi maganinta za ta maka maganin guda biyar kuma? Ya zama ka ji da sauran guda huɗu. Saboda haka ina gani wannan abin a yaba wa gwamnati a kai ne. Magana ta biyu, duk wanda Allah ya ba jagorancin al'umma, Allah zai tambaye shi a kansu. Zai tambaye su akan, ba wai akan al'umma gaba ɗaya kawai ba. Allah zai tambaye ka akan kowane ɗaya daga cikin al'umma. Sayyidina Umar cewa ba ma mutane ba, cewa yayi idan akuya za ta yi tuntuɓe a ƙasarsa, sai Allah ya tambaye shi me yasa bai gyara mata hanya ba akan wannan akuyar guda ɗaya. To harkar pension da gratuity. Mutum ya yi aiki shekara 35, ya tsufa, ya gama bauta wa gwamnati, ya koma gida. An yi alkawari da shi. Don pension alkawari ne. An yi masa alkawari in dai har ya yi aikin nan shekara 35, to in ya gama, daga wannan ranar har ya mutu za a ba shi kaza, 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 kaza. Yana cikin alkawari. Kuma ya shirya cewa to ba komai, in dai kai shekarun nan, yana da ɗan abin da zai zo masa ya cefanen gidansa. Yanzu akwai wanda yake tunanin cewa mutumin da ya aiki ne ya cika nasa alkawarin, bayan ya tafi gwamnati ta ƙi cikawa, cewa Allah ba zai tambaya ba? A bar maganar siyasa ko maganar popularity, maganar tsayawa a gaban Allah. Ya yi aiki shekara 35, ka masa alkawari za ka ba shi kaza kowane wata, ya tafi ka hana shi, ko kuma ka zo ba shi ka yanke. Abin da ka yanke ɗin nan wataƙila shi ne kuɗin maganin da zai ceci Ɗansa ya mutu, Allah ba zai tambaye ka ba. Wataƙila shi ne cefanensa da zai ciyar da iyalinsa, ka jefa su a yunwa, ka sa su cin bashi don su ci abinci. Allah ba zai tambaye ka ba. Saboda haka wannan biya na pension da biya na gratuity, kamar yadda Allah zai tambaya akan rashin bayarwa, muna fata Allah zai ba da lada akan bayarwa. Wannan aiki ne, aikin gwamnati ba aikin mutane sun ɗauke shi aiki na siyasa. Amana ce da za a tsaya a gaban Allah. Manzon Allah yana cewa shugabanci, ya ce amana ne. Ce kuma ranar tashin alkiyama baƙin ciki ne da nadama. Shi yasa ake gudunsa. Saboda irin waɗannan tambayoyin mutane sun ɗauke su wasa, ka ɗauki 10,000 nan, 20,000 daga pension ɗin mutum, ka je ka gina gida ko ka je ka ajiye a banki. Sai ranar da aka fara tambayar ka kan kowace naira na kowane mutum da kuma abin da ta sabbaba, yunwa da ta sabbaba 'ya'yansa ko ciwon da ta sa matarsa ko maganin da ka hana shi sa, ranar kuma da baka da kuɗin da za ka biya. Lokacin za ka san illar abin da ka yi. Saboda haka mun ji labari sanda aka fitar da naira biliyan 6. Mun ji labari kwanan nan aka fitar da biliyan 5. Muna ƙara ƙarfafa wa gwamna gwiwa. Wannan a yi ƙoƙari a gama biyan su, a sa muhimmanci a kan wannan. Saboda bayan fitar da su daga wahala, wasu ma sun mutu. Mutumin da ya mutu ka riƙe masa gratuity ɗinsa, hukuncinka hukuncin wanda ya ci dukiyar maraya. Kuma Allah ya ce wanda ya ci dukiyar maraya akan zalunci ya ci wutar balbal a cikin cikinsa. Innama ya'kuluna fi butunihim nara, wuta suke ci a cikin cikinsu. Kuma sannan za a kai su wutar jahannama. Za ka biyan pension ɗin nan, wato ba wa marayu haƙƙinsu da matansu da 'ya'yansu. Biyan gratuity ba wa marayu haƙƙinsu. Wannan abu ne wanda ya kamata waziri a sa malamai masu yi wa gwamnati addu'a akan wannan, musamman akan wannan. A musu addu'a ta Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya ba su ikon sauke wannan da ke kansu. Tawagalin suna da yawa. Kamar yadda na ga Commissioner Information, ina gani ya kamata mu samu lokaci da za mu zauna. Ka yi maganganu akan investments, ka yi maganganu akan abubuwan da muka fara a da da ya kamata mu ci gaba. Na riga na zauna da Commissioner Higher Education, na yi magana da Commissioner Health, saboda ina da wato interest, ina da damuwa sosai akan harkar nutrition. Kuma ina ganin akwai abubuwa da za a iya yi waɗanda za su taimaka. Kuma shi ma gwamna ya riga ya fara fitar da kuɗi wajen gyara nutrition centers. Abubuwan da aka yi suna da yawa. Muna sane, muna bibiya. Kuma dukkaninmu nan a shirye muke. Duk abin da za mu iya bayarwa na gudunmawa, insha Allah za mu bayar. Idan an nemi shawararmu, za mu bayar, in ma ba nema ba, idan mun ga muna da abin da za mu ba da gudunmawa, za mu neme ku. Kuma ƙofar mu a buɗe take a koda yaushe. Idan kuna so mu raka ku wani waje ko mu magana da wasu mutane da muka sani, ba ma kawai a ce a magana da mutane ba, in kuna so ku ce mu zo mu tafi tare, mu je mu shiga meeting ɗin a yi magana. Wannan ba da wani aiki ban da wannan aiki. Allah ya ba mu ikon fuskantar matsaloli da yanzu kuma mutanen Kano za mu iya. Mutanen Kano za mu iya. Kano ba ƙasar ragwage ba ce. Mun fi ƙarfin mu zauna muna kuka. An yi mana kaza, an mana kaza, an mana kaza. Shikenan an yi. Ko amma.
Babu wanda zai durƙusar da Kano in Allah ya yarda, za mu miƙe. Saboda haka wannan abu ne wanda ba na shakka insha Allah zai zama tarihi. Za a sha wahala amma za mu iya. Saboda haka mu ƙoƙari mu haɗa kanmu, mu ci gaba da yi, kuma mutane su ɗau haƙuri, su san cewa abin da aka yi shekara 10, shekara 8 ba a yi ba, ba zai gyaru ba a cikin wata 6. Amma ana ƙoƙari kuma muna ganin mun yaba, kuma Allah ya fi mu yabawa. Wannan shi ne abin da zan taƙaita a kai kafin mu samu zama. Subhanakallahumma bihamdik,